Bahagon biyu ne ko?
Wato Bahagon biyu ne da shi da ya Bahagon Yahayan Tarsa. Gashi nan dai, ga dai lambar nan.
Jihar Aljanin Yahaya.
To ga dai kamar yadda muke kallo, Bahagon Yahaya da shi da wato Bahagon biyu, wanda shi ainihin Bahagon Yahaya shine ɗan ɓangaren Gurmaɗa, wanda shi kuma Bahagon biyu shine daga ɓangaren kudu, shi ma wanda yake wakiltar jihar Lagos shi kuma.
Gashi nan kai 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 kai, to Allah dai ya kiyaye. Wannan wasa semi final ne a rana ta
Semi final ne. Duk wanda ya fito ya fito final a wannan lokaci.
Gashi nan.
Akari, Akari Bago. Kafan yara. Akari.
Jihar Lagos.
To ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Yes, wallah. Wallah. Akari, tana riƙe ba hannu. Haji ko.
Gashi nan fa casuwa ake.
Tana riƙe ba hannu bana. Yare. Tana riƙe ba hannu. Haji. Tana riƙe ba hannu. Akari.
Zagayen farko kenan.
To. Ga dai damben nan fa.
Wallah, wallah.
Ana fafata wannan dambe yanzu a wannan
Bago, wallah.
To.
Wala Bago.
Zuwa wannan dambe da
A wannan dambe yayi zafi fa. Saboda wannan dambe. Ga dai damben nan fa.
Hagon
To ga nan dai. To a nan fa ake wawware fa mai wa abun nan. To gashi nan dai. To.
Zagayen farko kenan, za a je zagayen
Sokoto Ogun.
Yaro, I trust you, yaro, kaji? Allah ya To za a ga wanda zai
31 points for the
Shi bai je.
Rivers ce ta yi nasara a wannan wasa bawo a wannan
Eh, Rivers ta yi nasara.
Da maki nawa?
Nauyi 60.
To masu kallon mu dai a wannan lokaci, kamar yadda kuke kallo, ga wasa na za a fara, za a take yanzu. Wasa na biyu kenan tsakanin Autan Kudawa wanda yake ɓangaren kudu, wanda yake wakiltar jihar Jigawa, da kuma Sabon Gundumi ɗan Gurmaɗa wanda yake wakiltar jihar Kano, wanda suke nauyi wato 65 kg, wanda za su buga wato semi final a wannan lokaci. Saboda haka kuna dai tare da mu kamar yadda muke hasko muku wannan wasanni a wannan gari na Ogun State, wato kamar haka. Saboda haka wannan wasa yanzu za a taka shi a wannan lokaci.
75 wages. After this match, Sokoto Ogun. Sokoto Ogun, 75 kg. After this match,
Kaga shi ne ake tunani shi ne babban gaba a cikin kaga shi ma yanzu gyara ake masa.
nauyi 75 bayan wannan wasan. Sokoto, jihar Sokoto da jihar Ogun.
Ka kallo Ahmad ma busa da yake shi ma yayi wani bai je kasa ba bai je kasa ba ya je samu je kasa ba wanda ba wani wannan kuɗi duk.
Jihar Sokoto da jihar Ogun bayan an gama wannan.
To ga dai damben nan kamar yadda muke yi muku bayani cewa an riga an fara wannan wasa. Aliyu Muhammad, wannan wasa gashi an take yanzu a wato tsakanin jihar Jigawa da jihar Kano. A ya kake ganin wannan wasa?
Wasa dai masu bawa nauyin 65 ne ko? Eh, za mu iya cewa 65 ko 75 gashi nan dai an fara tsakanin Autan Kudawa wanda ke wakiltar jihar Jigawa da Sabon Gundumi da yake wakiltar jihar Kano.
65 ne. Eh.
To kuma wasa ne za mu iya cewa duka dai gasa sai dai an tashi, Malam Musbahu, domin wasan ba za mu iya cewa ga yadda ta kasance ba, domin ka san shi wasa mace mai ciki ba san abin da za ta haifa ba. Sai dai wannan wasa yana da bambanci da irin wasan da mutane suka sani na zare. Domin wannan ana neman maki ne ko mu ce point a wannan wasa, ba in kai kisa kana da maki 3 gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Idan wato za mu iya in kai kisa ya zama kamar ya zama walk over kenan, ya zama kamar knock out kenan.
Eh, to kuma duba da haka cewa dai wasan a kaga inda ake ta tunanin shi ma ba haka wasa ya tafi kusan ƙarshe-ƙarshe za mu ce a ɓangaren wannan nauyi, amma saboda nauyin 65 ya je ƙarshe-ƙarshe tunda an zo da semi final, amma kuma muna tunani in nan gaba kaɗan wato nauyi mafi rinjaye 75 da kuma 100 abin da ya sama su ma za su shigo su fafata wannan nasu wasa. Saboda haka muna dai tare da masu kallon mu a wannan cikin gari.
Mun so Malam Musu ga masu kallo, wato mai nauyin wato mai jan ɗamara shine Sabon Gundumi, a yayin da mai bulun ɗamara kuma shine Autan Kudawa shine ke wakiltar jihar Jigawa. Sabon Gundumi kuma shi yake wakiltar jihar Kano a wannan wasa.
Gaskiya ne. To a dama kamar yadda ka sani mai ɗauri gashi nan dai.
A jan ɗamara.
Gashi nan dai kamar yadda kake kallo. Gashi nan dai. To wasan dai gashi nan ana yi kamar yadda kake kallo.
Nemi. Tsakiya ba ta gefe ba tsakiya. Yawa.
To gashi nan dai.
Wannan wasa a cewa masu horarwa suna bakin ƙoƙarin su wajen su ga
To.
wato nuna wa 'yan wasan su abin da ya kamata su yi. Domin wannan wasa ne kamar yadda muka gaya masu kallo iya da saɓani bambanci da wasan da kuke kallo a nazari. A to fa gashi nan
In ya taho kamun ya koma ka bi shi mana.
To gashi nan dai. A wannan wasa dai gashi nan.
An je zagayen farko 6 ko mu ce maki 5.
To a round na farko dai Yawwa da.
Yayin da jihar Jigawa take da maki tana da maki 8.
Eh, Jigawa kuma tana da 8. Saboda haka to wannan za a koma na ƙarshe kenan wanda komai zai iya faruwa a wannan wasa.
Wannan zagaye
Zai iya zuwa ya yi equalizing ya farke ko ya ƙara ko kuma a kuma ƙara masa.
Ko ya ƙara ko dai
To wasa dai gashi nan. To.
Ba fashi.
To.
Ka riga shi mana. Ka riga shi yawa.
To gashi nan fa.
Ya.
To masu kallo.
Yawa. Dame, tsaya. Ya zai da kai.
To gashi nan dai.
Sabon Gundumi fa kamar ya canja dambe ya nutsu.
Bayan an gama wannan, Sokoto Ogun. Sokoto Ogun 75, nauyi 75, a shirya Sokoto Ogun.
To gashi nan dai. To gashi nan dai. To gashi nan dai.
Jihar Jigawa, jihar Kano.
To.
Jihar Jigawa da jihar Kano ne wannan wasa.
To ga dai damben nan fa.
Muku a wannan gari na Ogun State.
Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo.
Ga damben nan. Jigawa, Kano. Jigawa, Kano.
Ka riga shi mana. Ba wai ja da bayan ba.
Jigawa. To. Yanzu fa za a fidda gwani a wannan wasa tsakanin Sabon Gundumi daga jihar Kano da kuma Kudawa daga jihar Jigawa.
To gashi nan yanzu.
For the second round, red score 6 points, white blue score 2 points. Total points, red 11, blue 10.
To jihar Kano ta yi nasara wanda ta cinye wato.
Second round na biyu.
Jihar Kano ta yi nasara.
Ja ya samu maki 6, blue ya samu maki 2, sai aka hada aka tara gaba ɗaya. Ja ya
Eh, wato wannan dai nauyi shine na 75 kamar yadda
Jihar Ogun da jihar Sokoto ko?
Tsakanin Ogun da Sokoto, wato mai jan mara, wato dan gurmaɗa, wato shine yake wakiltar jihar Sokoto.
Wato Dogon
A Dogon Messi shi kuma daga ɓangaren Jamus shine mai bulin ɗan mara, shine yake wakiltar wato jihar Ogun, mai masu masaukin baki kenan. A su Ogun shine su ne masu masaukin baki, saboda haka shine wanda Dogon Messi yake wakiltar su a wannan lokaci. Saboda haka dai kuna tare da mu masu bibiyan mu a wannan fili wanda muke kawo muku wannan wasa kai tsaye da wato Musbahu Kano YouTube da kuma Damben Mazaje, wanda muke kawo muku wannan wasanni kai tsaye a wannan lokaci. Saboda haka insha Allahu rabbi ku biyo mu don kallon wannan wasanni kamar yadda kuke gani. To ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, an riga an busa tsakanin Dogon Messi daga wato jihar Ogun State, shi kuma jihar Sokoto wato a shine. To gashi nan shi ma sai da ya je rama ya dawo, gashi nan dai, ga dai damben nan fa Dogon Messi ta da shi da wato ga dai Dogon Messi nan. To ga dai damben nan ana yi, Dogon Messi.
Dogon Messi.
Dogon Messi round 1.
To, a gashi nan dai.
Dogon Messi. Dogon Messi.
To, shi nan dai. Ga dai damben nan ana yi fa masu kallon mu. Dogon Messi shine daga ɓangaren Ogun, a shi kuma wato mai jan ɗan mara wato shine daga ɓangaren Sokoto. Gashi nan dai. A wato jihar Sokoto ita ma wannan kare ta fito, ita ma ta taka rawa a wannan fili a wasanni da kuke kallo. Gashi nan dai kuna kallon yadda wannan wasanni ake gabatar da shi a haka. Ga Dogon Messi nan wato ke da Ogun, gashi nan dai bugawa ake, a wani zubin hannun na wucewa, wani zubin hannun na da rayin da ake so. To gashi nan dai kamar yadda kuke kallo. A ga dai damban nan ana buga shi, ai ke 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 ke, gashi nan fa fintus ana yi kamar yadda kuke kallo. Gashi nan, gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai. Kai, ana buga damba fa. Ayya, gashi nan dai damban ake yi. Sokoto.
Dogon Messi.
Eh, Ogun, gashi nan dai, Ogun dai, gashi nan dai.
Dogon Messi.
To. Ana buga damba fa. Ogun da jihar Sokoto, wallahi gashi nan dai casuwa ake kawai, gashi nan dai. To yanzu za mu ji result wato kamar yadda kuke kallo. To, red score 16 point.
Blue score 15 points.
To.
15. Oh, sakamako na zagaye na farko.
Zagayen farko.
Ja yana da 16, blue yana da 15. Sakamako na farko.
Dawo zagaye na
To ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, an dawo zagaye na biyu a wannan lokaci. Saboda haka to an dawo fa a fusace.
Dogon Messi ya buɗe fa musu ba wannan. Wallahi Dogon Messi fa a wannan zagaye na biyu. Za mu je.
To, ana fa buga damben fa. Ana buga damben fa.
Ya tare na biyu kenan. To za mu ga wanda ya nasara a wannan wasa fa tsakanin Dogon Messi daga jihar
To. To, Ogun da Sokoto. To, muna jira dai mu ji me za a faɗa.
Sakamako ba.
Da masu masaukin baƙi da jihar Sokoto. To, the second one, red score 7 point.
Red score 7 points. Blue score 9 points. Total. Hello, hello, hello.
Shagon Amadi.
Total points 23 to 24. Red 23, blue 24.
To Dogon Messi daga jihar Ogun ya yi nasara a wannan wasa. Dogon Messi daga jihar Ogun
Ya yi nasara Dogon Messi.
Delta Rivers. Delta Rivers after this match.
To ga jihar Jigawa nan.
Bayan wannan.
Jihar Jigawa da ina?
Delta Rivers.
Da jihar Lagos.
Delta da jihar Rivers.
Nauyin 75.
To.
Garkuwan Yahaya shi yake bugawa.
Ciki hannun ka tsaye.
Lagos.
Hannun ka tsaye bago. Hannun ka tsaye.
Fyaɗiya. A fyaɗiya, fyaɗiya. To ga lafari nan ya ƙara busawa.
To bago. Wannan bago. Wannan bago.
Gashi nan dai ana da kuwa. To.
Kada tsoro bago. Kada tsoro. Tambayi ciki.
To.
Ahmadi.
Dawo, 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 bago. Cikin tambayi shi. Yawa bago. Cikin sama da kasa bago. Sama da kasa bago. Gashi nan. Wannan bago. Wannan bago. Wannan bago. Wannan bago. Wannan bago. Sai to. Wannan bago. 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 Wannan. Wannan tsoro bago. Bago ba gajiya. Ba gajiya bago. Ba gajiya bago. Ba gajiya bago. Gashi nan. Ba gajiya bago. Wannan bago. Wannan bago.
To, Jigawa fa da Lagos fa.
Wannan bago. Wannan bago. Ba gajiya bago. Wannan bago. Wannan bago. Sama. Sama wannan bago. Sama. Sama.
Wannan damben ba sai an tashi.
Gashi nan sai ya to.
To, wallahi sai an tashi dan Jigawa ne fa. Gashi nan.
Bago. Wannan bago. Wannan bago. Wannan bago. Wannan bago. Kada gaji. Kada gaji bago. Kada gaji bago. Kada gaji bago. Wannan bago.
Ga dai coach ɗinsa nan yana kai ya gaji, kai ya gaji, ita gajiya in ta zo ai ba a sanin tana zuwa. To, ga dai wasan nan.
Wannan bago. Wannan bago. Wannan bago. Wannan bago. Wannan bago.
To, zagayen farko za mu ji abin da kowa ya samu a zagayen farko.
To ga dai Bahago nan wanda yake wakiltar Jigawa wanda Alaska ya taho da shi a wato wannan wasan festival.
Ya samu zagaye na Ja ya samu tara.
Sabo ne kuma ya ba da mamaki.
Yake leading yanzu.
Eh, shi yake leading. Saboda haka yanzu suna dab da komawa kuma.
Ko shi yake leading da maki.
To wai ga wani nan wai saboda wannan shi mai bugawa Lagos, daga Lagos ya fito, mutane su mota suna cewa wai yaron Turmi ne a dake shi. To kai, ga dai damben nan Jigawa da Lagos a shi nan dai.
Wannan bago, hannun ka straight, wannan bago, hannun ka straight, hannun ka straight.
Gawa Lagos.
Wannan kada ka ci bago, Hannun ka straight, hannun ka straight.
Gawa Lagos. Jigawa da jihar Lagos.
Wannan bago, wannan bago, wannan bago, kar ka tsoro. A nan ne, a nan ne, a nan ne. To, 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 to.
To da alama fa to ana
Daure bago.
Kallon kallo fa.
Eh.
Daure, ya ka huta. Daure sai ya to, sai ya to bago, sai ya to, sai ya to bago.
Garkuwan Yahayan
To garkon ya daraja ba shi ke buga jihar Lagos.
Kar ka tashi sai ya zo, kar ka tashi sai ya zo huta, kar ka tashi sai ya zo.
To ga coach ɗinsa nan yana kai ya tashi sai ya zo.
Huta bago, sai ya zo, sai ya zo bago, sai ya zo, sai ya zo bago. Kar ka tashi sai ya zo, sai ya zo. Wannan bago, wannan bago, wannan bago, wannan bago, wannan bago, wannan bago, wannan, sai ya zo, sai ya zo.
Ta.
Kar ka tashi, kar ka tashi, sai ya zo, kar ka tashi sai ya zo.
Ana ganin bako ne bai taba zuwa ba daga jihar Jigawa. Ana ganin ya ci hatsi sosai ba wahala ko training ana tunanin ba zai iya jure wahala ba, amma ga shi nan yana ba da mamaki shi na yankin jihar Jigawa. To shi ne mai jadda hannu a hannu, mai jaddan mara da jan hannu.
Yana motsa ka tusa hannunka.
To ga coach ɗinsa nan yana gaya masa a fili da ya motsa ya tusa hannunsa.
Sai ya zo, in zai zo, zai zo, zai zo bago, zai zo, hannunka straight, hannunka straight, hannunka straight bago.
To fa.
Hannunka straight.
Ga coach ɗinsa nan yana gaya masa.
Wannan wasa fa jihar Lagos ne da jihar Jigawa.
Ta.
Mai jan ɗamara jihar Jigawa, mai burin ɗamara jihar
Kar ka buɗe. Yawwa, sai ya zo, zai zo, zai zo, zai zo bago. Yana zuwa tusa hannunka zaka da ƙarfi, da ƙarfi yadda na gaya ma. Hannunka straight, yawwa.
To fa.
Ah. Wannan bago, wannan bago, wannan bago, wannan bago, wannan bago, wannan bago, wannan bago.
To za mu ga wanda zai
Ta.
Wannan bago, wannan bago, wannan bago.
Jihar Lagos da
To gashi nan dai jihar Jigawa da jihar Lagos wanda aka yi cin kunama kwaɗo a wannan lokaci. Saboda haka muna nan muna sauraron alƙalan wasa inda za su fito da ainihin result ɗin na wannan wasanni. Saboda haka kuma saurara mu ji. To the second one.
Red score 3 points.
To.
Na farko kenan.
Blue score 7 points.
A zagaye na farko kenan.
Total, red score 15 points, while blue score 16 points.
To Lagos ta ci wannan wasa a yanda aka ayyana wannan wasa, Lagos ta ci.
Ja ya samu uku.
Delta.
To masu kallon mu, ga wasa nan za a buga tsakanin jihar Rivers da jihar Delta, wanda a arewawa guda biyu ne wanda wato suka haɗu, wanda garinsu ɗaya, to kowanne ya zo bugawa jiharsa ta wannan ya sami Ya sami wato wannan wasa.
Bayan wannan wasan akwai Bauchi Ido. Bauchi Edo bayan wannan wasan akwai Bauchi Edo.
Saboda haka dai wasan ya haɗa. A Aliyu Muhammad mai tashar damben mazaje, ya kake ganin wannan wasa kamar yadda na yi bayani akan wannan?
To Musbahu, dai wannan wasan za mu iya cewa gida da gida ne suka haɗu, arewa da arewa.
75, nauyi 75, nauyi.
Wato Sha'aike shi yake bugawa jihar Rivers, a yayin da Shamakin Bahagon 'yan sanda shi yake bugawa jihar Delta. Za mu iya cewa arewa da arewa ne suka haɗa wannan dambe, kuma Sha'aike shine mai jar ɗamara wanda yake wakiltar jihar Rivers. Shamakin Bahagon 'yan sanda shine mai bulin ɗamara wanda yake wakiltar jihar Delta. To wannan damben fa
Eh, to Aliyu Muhammad, Aliyu Muhammad, baka ganin cewa kamar arewa da arewa ne kowa, ko kuma za a iya samun ɗan wani respect a tsakani, ko kuma ya kake ganin wannan abu?
a Musu ba wannan dambe da alama da gasa kasan kowa ya samu gidansa yake kaiwa. To don haka kaga in a yanayin damben za ga sun tsaya suna damba sosai yadda ya kamata, ko da a ce ba gida ɗaya suke ba, iya abin da za su yi kenan. Gashi nan.
To.
Amma lalle kam damben da alama gaskiya babu ba su sanya ba sa san jiki ko a misali sarayya a tsakaninsu ba.
Wato dai damben kamar kowa ya kwaso bakinsa kenan.
Eh.
Saboda haka dai wannan dambe gashi nan kamar yadda kuke ji ake bayani a wannan dambe, kowa in ya ebo gidansa zai kai. Gashi nan ana yi bakin rai bakin fama kamar yadda kuke kallo.
Femi,
Saboda haka dai ga wasan nan, masu kallon mu kuna biye da mu, muke kawo muku wannan wasa a wannan tashoshi kamar yadda kuke kallo da tashar Musbahu Kano YouTube da Damben Mazaje TV, Ali Muhammad kenan, wanda muke tare a cikin wannan gari na jihar Ogun, wato garin Shagamu, wanda muke cikin yanzu wannan gari na Shagamu.
Femi ka kare mu.
Akwai wata stadium, Gateway International Stadium, wanda a nan ake gabatar da muku wannan wasa kamar yadda kuke kallo. Kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube da shi da Ali Muhammad wanda muke tare a wannan guri. Ali Muhammad, me kake hangowa a wannan wasan ne?
To wannan wasa dai za mu iya kaga zagayen farko ne yanzu.
Tunda Jamus da Jamus ne.
In ka kalli zagayen farkon, iya abin da za a yi an yi abin da za a yi a wannan dambe, kuma an biya 'yan kallo a wannan dambe. Zagayen farko bai kare ba, amma kamar hannun
To yanzu dai kamar complain da na ga Aliyu Muhammad ana cewa farce ne a ya dan jijjima ciwo da farce a hannu, wanda yanzu ga can ana ta ƙoƙarin a yanke wannan farce kamar yadda ake gani.
Shamakin Bahagon 'yan sanda da yake wakiltar
Edo,
jihar Rivers.
Ok, jihar Rivers shine ke wakiltar jihar Rivers kenan.
Bauchi Edo.
Wato Sha'aike kuma shi yake wakiltar jihar Delta.
Shi yake wakiltar jihar Delta. To ga
Na Amadi, Femi, Femi, Femi.
To ga dai wasannin nan.
In ka zo gaban kamara ka kare mana.
Eh. To ga dai wasannin nan.
To masu kallo, za ku bibiye mu a tashoshinmu, wato tashar Musbahu Kano YouTube da Damben Mazaje TV da ni Aliyu Muhammad nake mallakarta, da kuma Matatar Gaskiya, domin kallon irin waɗannan wasanni a wannan gari na jiha ta Ogun State. Ga damben nan. To Shamakin Bahagon 'yan sanda an tafi zagaye na biyu ba?
To gashi nan an tafi round 2, Aliyu Muhammad. Eh, yanzu za a tafi zagaye na biyu, wato na farko gashi an yi.
An gama zagaye na farko, za mu ji abin da kowa ya samu a zagayen farko.
Za mu ji sakamakon da aka samu a wannan kewaye na farko da aka yi, wanda yanzu haka muna sauraron ainihin su alƙalan wasan, su sun ba da nasu result, Eh, sai su kuma masu rubutu wanda
Zagaye na farko, wasa mu ji result ɗin da suka fitar ba.
At this round, the first round,
za mu ji. To this the first round.
blue scored 4 points, red 3 points.
To. To red yana da 3 point, blue yana da 4 point.
Red 3 points, blue 4 points.
Red 3 point, blue 4 point. To blue dai shine a sama kenan.
To wato Rivers tana da maki 4,
Red 3 points, blue 4 points.
tazarar maki ɗaya ne a tsakaninsu.
A zagaye na farko, zagaye na farko, ja yana da 3, blue yana da 4.
Maki ɗaya. To.
Shuɗi yana da 4, ja yana da 3. A zagaye na farko.
To a zagaye na farko kenan kamar yadda kuka ji.
Za mu tafi zagaye na biyu.
Yanzu a je zagaye na biyu, wato shine na ƙarshe, zagaye na biyu wanda kuke kallo. Shi aike dai gashi nan na san yayi ya an fesa ruwa, kowa ya fesa ruwa, an kuma dawowa. Saboda haka wannan wasa dai sai dai an tashi kawai.
To kamar yadda ka gani dai musamman, kamar yadda ka gani dai, arewa da arewa ne suke buga wannan wasa, Jamus da Jamus ne suke wato wannan wasa, kowa ya samu dai gidansa zai kai.
Saboda To ga dai damben nan fa. A wannan wasa dai masu kallon mu da muke kawo muku shi Shamaki dai, wato shi ma ɗan Jamus ne, Sha'aike ɗan Jamus ne kamar yadda muke muku bayani.
Shamaki Kowa ya tsare gidansa.
Eh, kowa dai ya tsare gidansa, kuma wasan dai gashi nan ana gabatar da shi a wato Gateway International Stadium da ke garin Shagamu, wato jihar Ogun State kenan.
Ido Bauchi Edo, Bauchi Edo 75 category.
To gashi nan dai.
Bauchi Edo. Nauyi 75 Bauchi Edo bayan an gama wasan nan. Yawwa.
To fa.
To gashi nan dai a fafatawa ake, wasan ake yi dai, kowa ya nutsu.
Ana fa fafata musu bawo. Wallahi wannan nan ba alama ba su nuna alamar gida ɗaya suke wa musu bawo fa.
A Eh, ai na ga da alama kowa in ya lalubo tuwo gidansa zai kai. Ba mu sani ba dai kada kuma wani ya ebo mai zafi.
Wallahi ba su nuna alamar gida ɗaya suke ba.
Ta ga dai wasan nan. Ta
To fa. Allah ba mai rabo sa'a. To. Sun ce saƙon yayi fa, wannan wani yare ne kuma.
Eh, saƙon yayi, to wane yare ne?
Eh, saƙon yayi. Eh, a Femi.
Aliyu, ba mu sani ba ko kana jin saƙon yayi din.
Lalle wannan yare ni ban gane. To fa. Femi. Femi. To fa. To fa.
Ga dai damben nan fa.
To fa. Kowa ya samu gidansa.
Kowa ya samu gidansa wannan fa.
To.
To an tafi. Daga
Wato za mu ji abin da za a samu fa a wannan wasa.
to To yanzu dai
Kaga kamar yadda muka gaya maka, Jamus ne da Jamus. Shamaki yake bugawa jihar Rivers. Sha'aike yake wakiltar jihar Delta. Sha'aike shi ne mai jaɗa mara.
At this second round, red 4, blue 4. Total mark, red 7, blue 8.
To, Shamaki ya yi nasara mai wakiltar jihar
Blue ya yi riga ya yi nasara a wannan wasa.
Rivers. To,
To
gashi na an fara fa.
ga damben nan tsakanin Edo da Bauchi. To ga dai damben nan tsakanin Edo da jihar Bauchi.
Jihar Bauchi.
Edo da jihar Bauchi.
Jihar Bauchi shine mai jaɗa mara.
Edo shine mai jan wando wato da bulun ɗamara kenan.
Jaɗa mara.
Shi kuma
Delta kuma wato Edo kai shine mai bulin ɗamara.
A Edo, Ali Muhammad, Edo shine mai jan wando da bulun ɗamara.
Eh, haka ne.
Shi kuma Bauchi shine mai bulun wando da jan ɗamara. Abin da ya zo canji canji ne a sama.
Eh, eh,
To saboda haka dai ana wannan fafata wasa tsakanin wanda a Ali Zuma ake coach Ali Zuma shine na Edo, sannan ga kuma garkuwar Alfada shi kuma shine mai Bauchi.
wanda yake Bauchi.
Eh, saboda haka nan damben da ake tsakanin Ali Zuma ne da garkuwar Alfada. Wannan dambe gashi nan ana fafata tsakanin Bauchi da Edo. To ana dambe fa gashi nan dai. Ta
To fa.
Wannan yaron ina ji shine zuwan festival ɗinsa na biyu a wannan lokaci.
Sani wurin bugun sha dambe fa. To.
To, ga dai damben nan fa ana yi fa tsakanin Bauchi da Edo.
Ref. Ref, ka kula da abin da kake.
Ga dai damben nan ana yi.
Zagayen farko ke da maki 4 a yayin da
Ɗauki abin da
A zagaye na farko,
jihar Edo take da maki 7 a zagayen
To,
bulu yana da 7,
farko.
a'a, an zuba yana ce a kauce ba ga
ja yana da 4 zagaye na farko.
To, an da zagaye na biyu.
Biyu ne amma ka kashe ɗaya fa. Ba fa tare da gajeren mutum.
To, ga dai damben nan ana yi fa masu kallon mu kamar yadda kuke kallo.
Ba a tare da gajeren mutum. Ina gaya ma ba a tare da gajeren mutum. Kai kake duka kai dogo, kai kake duka. Kai kake duka. Gaji, wai Ali zuwa gani kuma. Ni ko gani.
Tofa, wannan dambe.
Wa akwai tura cikin gurma da dama.
Mangare baya cikin dambe a baya cikin point misali a wannan wasa. Musbahu. To, za mu ga wanda zai nasara.
To, a ga Ali Zuma can yana rawa fa.
A'a. To.
For this second round, red scored 5, blue scored 5. The total points of red is 9 and blue 12. Blue win.
Blue ya yi nasara.
To, jihar Delta, jihar Edo ta yi nasara kenan za mu ce musu bawo ko?
Edo ta yi nasara.
Bangi daga arewa ke wakiltar jihar Katsina.
Kano Lagos.
To, masu kallon mu dai wannan
Da dogon Messi.
After this match, Kano Lagos.
wasa Ali Muhammad, wasan nan zai zama wani iri fa.
Bayan wannan wasa mai nauyi 75
Shi ne na gaya maka
Eh.
akwai Kano da Lagos.
arewa da arewa ne suka sake haɗuwa.
Kano da Lagos.
Dogon Jamilin Bangi daga arewa wanda yake wakiltar jihar Katsina mai jaɗa mara. Dogon Messi da yake wakiltar mai masu masaukin baki wato Ogun kenan, shine mai bulin ɗamara, shi ma duka daga ɓangaren arewa.
Ogun State ba, ita jihar Ogun kenan. To wannan wasa dai sai an tashi dai kawai. To ga coach ɗinsa nan, ga coach ɗinsa nan yana ya ta dire mas.
To,
Ya ta dire wato dogon Messi.
coach Dogon Messi coach ɗan bici ba?
Eh, dan buci ne coach ya ce wai a ta dire masa.
Eh, kowa ya samu dai gidansa.
To gashi nan dai. Eh, kowa ya samu gidansa.
Kowa ya samu gidansa. To,
To gashi nan dai tsakanin jihar Katsina da Ogun, da ita jihar Ogun wato masu masaukin baƙi.
jihar Ogun.
A Ali Muhammad, wannan wasa duba da ganin cewa wato garin su ɗaya duk 'yan Jamus ne, wanda kuma ga wasa ya haɗa su wanda ake ta tunanin cewa garin su ɗaya. Ko me zaka ce da wannan?
La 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 to fa.
A wato lokaci ɗaya
Wallahi daga farko farko fa ya buge Dogon Messi fa.
ya bige dogon Messi ba da daɗewa ba wasa ya riga ya ƙare.
To, wallahi wasa ya ƙare fa.
Dogon Messi
Wallahi ya buge Dogon Messi fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
to wanda dogon Messi wasa ya riga ya dire masa.
Wallahi da fara da iya ya dire wa Dogon Messi fa. To, Dogon Messi.
Okay, at this round, at this point, Katsina knocked Ogun. Red is the winner.
Katsina ta samu nasara.
To masu sauraro dai da kallon mu a wannan lokaci, ga wasa nan wanda za a taka wato mataki na 75 wanda za a buga Wanda za a buga tsakanin ainihin jihar Kano da kuma jihar Lagos, wanda jihar Lagos dai a wato garkuwar yayan tarsa shine yake wakiltar ta, wanda jihar Kano kuma a yi kullum shine mai baƙin wando yake wakiltar wato jihar Kano.
Mataki na 75 ba. Ahmadi.
Saboda haka Ali Muhammad, ga wasan na riga an taka, me za ka faɗa a wannan wasa?
To, wannan wasa dai Musbahu jihar Kano ne kamar yadda masu kallo suka ji da farko, da kuma jihar Lagos. A yi wato garkuwan Goje shine yake wakiltar jihar wato Kano, a yayin da garkuwan Yahayan Tarasa shi yake wakiltar jihar Lagos. Garkuwan Goje shine mai jaɗa mara wanda ke wakiltar jihar Kano. Sai wato a garkuwan Yahayan Tarasa shine mai bulun ɗamara, shi yake wakiltar jihar Lagos. Ga damban nan dai jihar Lagos.
To ga nan dai Lagos dai ita ce wato take da wato ɗamara blue, Jihar Kano kuma take da jar ɗamara, wanda a yanzu dai ana fafata wasa, wanda kamar da kuke kallo a cikin wannan gari wato na Ogun State, wato cikin garin Shagamu a stadium, wato Gateway International Stadium da ke garin Shagamu. Ga dai damben nan ana yi kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Masu hasko muku wannan wasanni kai tsaye a cikin wannan wato a filin wasa na Gateway International Stadium Shagamu, a Musbahu Kano YouTube da kuma Aliyu Muhammad mai damben mazaje. Gashi nan dai yadda muke kawo muku wannan wasanni kai tsaye. Aliyu Muhammad, ga dai wasa dai, me zaka ce da wannan wasa?
To, wannan wasa a zagaye na farko ne ake ciki yanzu. Musbahu, kamar yadda mutane masu kallon mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman Facebook, YouTube, Instagram, suke bibiyan mu. Jihar Lagos ne kamar yadda muka gaya mutane a zagayen farko. Jihar Lagos da kuma jihar Kano. Kuma a garkuwan Goje shine yake wakiltar jihar Kano. Garkuwan Yahayan Tarasa shi yake wakiltar jihar Lagos. Wannan damben dai ba mu san abin da kowa ya samu maki a zagayen nan na farko ba, domin ba a gama zagayen farko din ba. Amma gashi nan dai ana kan zagayen farko, gashi nan. To ga damben nan. Jihar Lagos, jihar Kano. To zagayen farko
To.
Musbahu.
To ga zagaye na biyu nan, kamar yadda kuka ji Aliyu Muhammad yake ce an dawo zagaye na biyu. To wannan zagaye na biyu dai a nan za ta yi gwani, saboda a yadda suka faɗi result ɗin, jihar Kano tana da point guda biyu, wato wanda shi ko ita ko jihar Lagos tana da guda ɗaya a kewaye na farko da aka yi. Amma yanzu ga na biyu nan, wanda kuma za mu zira ido mu gani a ina za a kwana a wannan wasa. A Ali Muhammad dai muna kawo wa masu kallon mu wannan wasanni a wato ita wannan jiha ta jihar Ogun, wato garin Shagamu, Gateway International Stadium. A ko me za ka ce, Ali Muhammad?
To wannan wasa dai, Musbahu, na jihar Kano da jihar Lagos, za mu iya cewa dai gaskiya sai dai an tashi. Domin a zagayen farko jihar Kano ita take leading jihar Lagos da maki ɗaya. Shi wannan yaro garkuwar Goje shi yake leading da maki ɗaya, yake leading jihar Lagos da maki ɗaya. A yayin da yanzu aka dawo zagaye na biyu, sai dai mu ce za mu ga abin da za a samu a duka jihohi ɗin, za mu ga abin da kowace jiha za ta samu.
To ga mu nan dai muna kawo muku wannan wasanni, saboda yanzu haka mun zura ido mu gani a yanda
To fa.
An ce banda riƙe hannu.
Haka ne. Kai in yatsunka. Yawa.
Ayya, gashi nan ma wato dai A wannan damba dai gashi nan ana yin sa wanda
Amadi.
Yawo, hau yatsunka. Yawwa, hau yan yatsunka. Kana kallo, kana kallo. Gashi, gashi.
To ga coach ɗinsa nan yana ya ja shi, ba mu san irin jan da yake cewa zai masa ba. Ga dai wasan nan.
Haka ne.
To, gashi nan dai.
To.
Shikenan an riga. To ga nan ana jira nan da result zai kaya.
Za mu ga abin da kowa zai samu.
Eh.
At this second round, red scored 4, blue scored 2. The total point is red 6 and blue 3.
To, Kano ta yi nasara a wannan wasa.
To Kano ta ƙara yin nasara a nauyin a wato wannan nauyi shi ma kamar yadda kuke kallo.
Kana ji na ko Musubawu?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Baba Gwani, shugaban cibiyar Tariku Sa'ada Islamic Medicine. Muna ba da ingantattun magungunan sanyi, istimina'i, HIV, ciwon hanta, ciwon koda, sikila, diabetes, ciwon siga, jinno, sihiri, sammu, gaba ɗaya muna ba da maganin su. Istimina'i tana da matsaloli da dama kamar haka. Akwai kankancewan gaba, bugun zuciya, raunin gani da sauransu. Muna ba da ingantaccen maganin rashin haihuwa. Babban branchinmu muna nan cikin garin Kano, Kofar Mazugal, Khadija Dankul Plaza, saman Bene, shagon mu namba 11, sai kun zo.